Manzon tsira du a inda nake ban sana ije mun kunci. Ta'ala zan kira da farko, a aiki ƙara bani iko, niyata zan isar da sako, akan wanda na yau da farko, balla munin karau ba alfarmar shugaba. Ya sarki jalla mai wadata, gwanina mai biyan buƙata, Allah ban daɗin fahimta, yabo zan wa baban su binta, a aikin ka wanda babu baya na saba gaba. Na so ka ƙara ƙara tsira, gaban goma jinginar mu nura, gida ma da shi nake gadara, ko jinkirta baitukan da saura, magaisar da sahabai da alai da na sagawa. Sahabai na Mustapha biyayye, na san su mace ko a raye, tunanin suna sakan hawaye, rai kuma sai da uwar tagwaye, Zakiya mujahida faɗar ki tana kan gaba. Iya ku gaisar da Ahmad Tijani, Jamila ni kai kuɗin jirani, na gaisar da baba mai zamani, na je kogi gun su malam sani, mai wadda dutin na san ma'aiki ya saka gaba. Salama lazil kamalu fardi, baban faɗi masayyadul wujudi, na san kamajin Khadija hadi, begen ka ya zama garin jihadi, silar san ka Ubangiji ya bani gida babba. Ya ina kuke ya ƴan uwa ku ji ni, kan ƙaunar shugaba ku bar ni, akan sansana so ku ambace ni, idan ba shi a guri da muni, domin shi ne kyau waninsa ba kyau wa mijintawa. Ina wani mai kwalliya kamar sa, sai da magagin sama ya kyasa, inda bayani na kyan sifarsa, ka sanyo nutsuwa ka duba ‘yarsa, Zinatu wace kyan watan ta bai zamto kyauwa. Akwai shi da tsarkin ciki da fata, an kera shi da kyau mafi sitirta, sai da magagi ya ambace ta, na ji da aya yake yabanta, je ku yi nazari a kanta ba zan furta ta ba. Muhammad shi ne ya ce ya bayi, da shi Rabbi ya ce mu dinga koyi, a ƙarshe yake ba zuwa da sauyi, kowa ya ƙi bin ɗaha ya yi bulayi, gaba ɗaya aikinsa ba a soya asarar gaba. Sayyidil kaunu ubangidan halitta duka ne, annabawa sun bi shi ban ga mai ja masa ba. Da sunan sarkin da shi ya yorai da jiki, mai biya da bukatunmu ba da babban tarki, a cikin hidimar ɗaha in yi babban kabaki, ya zamna iya warware da tsaba da tsaki, mai nufin taɓa girman sa ban ragwanta masa ba. Rabbu kai kai mai hassada kayo mai keta, kuma kai ahalin layi masu gyara zumunta, da kullum buri suke a daina mugunta. Dan sa Allah ka kawar da masu kwanta kwanta, da niyyar su ga bayan mu bana mun tuba.
Awwabu sanya bebe zance, alihi har da sahabu masu babban dace, sun yi koyi da fadar sai da su shaida ce, ta kana son manzo ba za ka sha duka ba. Shehu Tijjani yana ciki muna dakonsa, ya fito ya raba tun da haka ne gadansa. Baba Jilani saboda kai na gagar gasa. Barhama ya ce ina cikin inuwarsa, kuma ga Shehu na koki ban biɗa na rasa ba. Arziki in ya zo tsiya tana korewa, masu ƙaunar Almustapha suna dacewa, zai gusar musu da bakin ciki a ranar tsayuwa, wanda bai san sakwa zai wahalta yayi tabewa, babu mu ba hanyar sa bai riko da ma'aiki ba. Sansana kau da bakin ciki ya kore haushi, shi kaɗai ne ya zama gumin sanayin kamshi, ya ɗaran magwaji kul abun gwajiwa ne shi, kai ku tafa dan shi kalar musamman ne shi, kar ka ɓoye ƙaunarsa ba halacci ne ba. Me gidan ƙauna bin yaban muturbar tsira, ayi ko a bari saya gunka baban zara, ni ta taka nake yi ka ƙara yi mun gara, so nake ko a yaban ka in daren ma saura, in hidimta maka ya abun yabo mai haiba. Kamar ka Allah biyo ba gashi ba zai yiwu ba, annabi na bai zama mutum kamar kowa ba, ya wuce ƙauna ba za mu furta Allah ne ba, shi da Allahn kuma ni ba za na ware ɗaya ba, tunda dai haka na gansu kai ta yani da duba. Ina wani mai daraja kamar Maulana, wanda in ya so take zai kirawo rana, ko ya tsaga wata ayyukansa ne Maulana, mai ganin nesa take ƙara shafin kaina, ba mu rigar da wani mu ba ya bai sanya ba. Kai maka dan lamuninka ne zartacce, na sani kai mani ƙara bani ingantacce, a cikin son ka dinga ce da ni kuntacce, hankali nutsuwa sai cikin ka ya zartacce, da zance na wanin ka ban iya sosai ba. Sai da san ki yana faranta raina, in yi begen ki yana fitar da ni kunci. Na yarda Allah shi ne mamallakin kowa, shi ya yi mai rai wataran ya mai da shi gawa. Na buƙatar wani lamuni da gaggawa, na waƙe annabi shi ne silar isar kowa. Duk wanda ya zo da rasulu ba ya shan tsayuwa, biyan buƙatarsa ba za ya sha wuya can ba. A ƙara watsi na lamuni da ban girma, ya gaida annabi sha nema mai wuyar nema, kama aminci zai so a ce ya je shi ma. Ya gaida annabi nima hakan da ke nema, idan na same shi ba za na so na dawo ba. Da alihi har da sahabu rabbana sarki, waɗanda kai ne ka nufa suna cikin tsarki, batunsa annabi daga zuci har zuwa baki, domin sa Allah sanya ya ban yayo sauƙi, na waƙe annabi ba dan na burge wayewa. Gudanuwar numfashin mu sai da shi na ji, nurul ula zal barakati sahibi taji, kuma na ce masa daga nesa shugaba ya ji, cikin yabonka ka sanya Bashir na zama ganji, sara da suka ba za su sa na je karwa. Ana gayan ciwon so yana wahaltarwa, na Shiga ciki zan so ya mai da ni gawa, na shaida cewa zan tashi ran fitar kowa. Ƙaunar da na yi wa Mahmudu baya mantawa, ba za ya ƙyale a wahala da ni gaba ɗaya ba. Idan ya so abu Allah ba za ya juyar ba, wahala ta mai so bai zama halin gwanina ba, yin kai da tausayi shine halinsa ba wai ba. To gani na zo don ban iso da komai ba, ba za ka roƙa Allahu bai yi mashi ba. Bautar da na yi a yafe ni ban yi daidai ba, da ban kiyaye komai cikinta ya zo ba, amma fa sona a gare ka ban yi wargi ba. A duba san hakunta ni ba fadanni ba, ba za ka so mai ƙaunar ka yayi kuka ba. A rayuwata mai san ka ne abokina, akan ji begenka da an kirayi sunana, yawan tunaninka yana gusar da kuncina. Na kwatancen yaushe gaman mu maulana, kamar ni komai ba dan silar yabona ba. Na da kai ni ba zan tuno da kowa ba, wallahi annabi bai kasa ba ni komai ba. Allah ba zai hana mai san abin yabona ba, ba zan biɗa na rasa gashi gungwani na ba. Shi kuma gori bai zama halin fiyayye ba, ba za ka samu mutum wanda zai kamar shi ba. A gaida Fadima ‘yar na mai cikar gata, saman mazaje ba a gwaji da ku mata. Je ku shaida ni da Bashir na santa, ƙauna da so ne ta sa Bashir begenta, wallahi mekinta ba za ya cin masauki ba. Tunani na annabi wajen Hausa kan yaban ka sai na haure gada. Da sunan sarkin da ya yi yamma ya ƙago gabar, shi ya yi mini lamuni a take na haure gadar. Makiya sharrin su gashi sun ɗauka sun zubar, Allah shi ne ya yarda zancen mamban Bashir, da yawansu suke ta nuna ƙaunar waharin nada. Assalamu alaika shugaban kauni gaba ɗaya, igiyar shirya na raula tasirin gaskiya, gaishe ka ɗayan da ya ɗaran magabaki ɗaya. Duk wanda ya ƙi kaɗa ya faɗa rijiya, igiyar ɗauko shi babu ta zama tomar gida. Ƙaunar ka da bin kaɗa ta zama toman fita, kai ke shiryar da wanda ya zama ya karkata. Me yi wa kauni rabu na can a madakata, sai ta na san ka kar ya zamto na karkata, ba ni sitamfin na dinga sharar ƙofar gida. An tsaya don a gane ka kan hakan latini ka wuce, kai ɗaya ne rabbana ya raya ka tsaftace, kuma dole a girmama ka ba ce ce fice. Kara mini lamuni, begen ka ayo da ni, fadar ka shigar da ni. Zan so ka mun ta shugabana ko me na ce, ƙaunar ka ta sa na dinga bege aka mun kiɗa. Allah ne ya sanar da kai abin da ya ɓoye mana, masanin sirrin tudu da kogi da duwatsuna, sannan kuma gafararsa sai dan kai yayi mana. Ba laifi mi yaban samuwa, namu wani ya fi nasu girma, da shi ne ya ka dinga babu girma. Nabi babu kai ka zama da lungun kina, ka ƙara sutura ta murusa taron 'yan barbaɗa. Ina kuke ku fito ku gaida Zara 'yar annabi, kowanku ya kar da kansa sannan ya yi ladabi. Mata gali baba ɗa ga abi ɗalibi, guda ne kyautar ta ba ta bayar da rabi rabi.
Ku zo ni da ku mu ɗauki gara, ƙauna mun ɗaran mashaura. Da ƙauna shaida ce, santa babbar daraja ce, yabanta babbar nasara ce. Ku zo ku yarda mu sota, bai hana mu wahalta, zai daɗa masu tirta. Bashir Tsakuwa ne wanda yake son Binta, ‘yan uwana nan nake nufin zan huta. Begen ku ne kuka yi Zaria, to amma ku shaida ni na biya. Ban so ku ce da ni na iya. ‘Yan Zaria gani, Bakano uban gidan Zaria. Gatan ku ne fa ‘yan Zaria.